Suna tsaye da masu moto ko mai mota. Yadda mutane suke cinikin zina kamar ana talla kosho. An rataya shi, ka zo ka taya ka saida maka. Wannan duka mine ne? Munkar ne, abu ne wanda bai da kyau. Ya kamata a ce dukkan musulmi yana da kishi, yana kyama wannan abu. Kuma ya kamata mutane su kai kuka inda za a huce musu takaicin irin wannan abubuwa, saboda wannan abun ganin shi banna ce, sannan kuma zai gurbatar da al'umma. To, kadiba ka ga yadda ake shan ƙwaya, malam, yadda gwamnati tana ta ƙoƙari tun ƙarhinta ta kare wannan ƙofa, amma har yanzu bata cimma gurinta ba. Bata cimma gurinta ba har yanzu. Abin ya riga ya watsa cikin mutane. Kadiba yadda kake ga ake sai da giya, da yadda ake ba 'yan giya shago, mai shago mai sai da giya sai a bashi shago don ya sai da giya. Bal irin waɗannan mutanen an yi son su ma, ta ake kuɗin haya suke ba da da kyau. To ai ba ku gani gudunmuwar da kuka kawo wurin gurɓatar da al'umma? Ba ka ga irin zunubin da za ka samu gobe kiyama? Ba ka san wuta mutum mai wanda wannan abin wuta zaya ba, ko baka sha ba, da kai da wanda ya sha duka ɗaya ne. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan abubuwa masu kyau, shine biyayya Allah. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Duk wani mai banna in ka kama mishi, da kai da shi duka ɗaya ne. Misali, mutum ne ya gina gida ya sa karuwa ciki, to duk wanda ya yi zina shi ma ana ba shi zunubin shi. Kai da kake da gida, in mutum 1000 suka zo suka yi, sai an baka zunubi. Ka yi wuri ka ana sai da giya, duk mutumin da ya taho ya sha giya ko ya siya, sai an baka zunubi kamar shi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. To amma mu musulmai yanzu menene muke so? Kuɗi. Kamar wa ga kuɗi, kai a gabanka ka ga masu kuɗin da sun mutu, kuma kuɗin da suka yi kai har abada ba ka irin su, har abada ba ka irin su. Ina suke? Sun ta yi. To musulmi ya kamata a ce yayi abin da zai amfane shi lahira, ba rihin asirin duniya ba. Babu abin da ya bayyana zina da shaye-shaye sai dai son kuɗi. Su wa'anda suke ba da wurare son kuɗi suke, su kuma mazinata su ma ba su jin tsadar wuri sai su ba da don su samu biyan bukatarsu. To wallahi in ka wurin fasikai gashi nan ka gansu, abin ƙara haɓaka yake. Dan Allah ɗan uwa musulmi, ka tai nan bayan a reform, bayan sallar lisha, a ce gidanka zai ta yi tadras kayan ɗan dare, ka je ka ga ikon Allah. Mutuna da abin da ya faru ga California da sauransu, abin da suke aikatawa can, mu ma nan wajen muna aikata irin shi. Duka menene? Sabo sabo ne. Kanka ce dan su suna kafirai mu musulmai, a'a, duk wanda ya saba ma Allah, Allah sai ya kama shi. Am hasiban lazina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Allah ce wa'anda suke aikata mummunan aiki suna zato shikenan mun ƙyale su, khalas, sun yi sun wuce, mun manta da su ne. Allah ce wannan hukunci bai yi ba, dole Allah sai ya kama. Am hasiban ladina ishtarahu sayyi'at an naj'alahum kallazina amanu wa amilus salihati sawa mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Allah ya ce wa'anda suke sa kansu cikin mugun aiki ko suke taimakawa akan saɓan Allah, Allah ya ce suna zato shi ke mu mai da rayuwarsu da su da waɗanda suka yi aikin kirki daidai, da wanda bai shan giya da wanda yake shan giya su zo ɗaya, da wanda yake zina da wanda baya zina su zo ɗaya, da wanda ya yi gini ya ba karuwai suna haya ana zinace-zinace da wanda bai yi ba su zo ɗaya. Allah ce ba yi wannan hukunci ba a haka nan. Allah adali ne, sai ya bambanta mutane. To da yawa ‘yan uwa musulmi, ya kamata a ce muna faɗa da sabon Allah. Duk wanda ya gane shi ya faɗa da shi, ka ƙi shi, saboda yin haka shine zaman lahiya.
Wallahi tallahi babu ta yadda za a yi mutane su zauna lahiya matuƙar saɓa Allah ya bayyana. Wallahi babu ta yadda za a yi a zauna lafiya matuƙar saɓa Allah ya bayyana. Zinace zinace da shan giya da ƙwaya da sata, matuƙar wannan abubuwa saɓa Allah yana ta yi,